Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Tare da ni Rabi'at Kabir Runka. Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda. Tsawon lokaci Kabir yana zaune a gida, abin duniya ya yi masa yawa. Baya da wurin zuwa sai ko waje. Dan yanzu ba kowa ma ne yake son mu'amala da shi ba, kuma shi kansa a yanzu tsoron mutane yake. Baya son sakin jiki da kowa yanzu. Munir ne kawai aboki ɗan uwansa kuma, da zaran kuma ya dawo aiki zai zo wurinsa ya ɗebe masa kewa. Wani lokacin ma tare za su tafi wurin aikin, duk dai domin ya rage masa damuwa. Kuma su Hajiya da Anty Na'ima da Umma duk suna iya ƙoƙarinsu wajen taimaka masu. A cikin kuma littafin nan ne na A Duniya Ne wanda Hafsat A. Ladan ta wallafa. AA Ladan Publishers suka aiko mana da littafin, yanzu kuma shirin zai ɗora. Ai kuwa a hankali ta fara yi wa mutane ɗinkuna Sumayya, tana ɗan samun abin da za ta rufa wa mijinta asiri. Dan ma cikinta da ya fara girma yana ɗan bata wahala. Ba sosai take iya ayyuka ba. Shi yasa tunda babu inda yake zuwa yake rage mata ayyuka da dama, ga kuma Khalid da ke gabanta, shi ma akwai ƙoƙari yaron. Tsawon watanni 3 ana zaune a haka babu wani ci gaba, cikin Sumayya ya shiga wata na 7, ya fito sosai, sai dai fa ta rame sai haske da te, saboda babu wata wadatacciyar cima mai kyau irin wadda mai ciki ake so ta ci. Duk da kowa yana ƙoƙari a kanta. Wata rana Munir ya zo ya kira Kabir a falon Hajiya akan ya zo za su yi wata shawara. Duk suka yi tsit suna sauraron sa, ya ce, Kabir, zamanka haka nan ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole ne ko yaya ne a dinga ɗan samun wani abu da zai dinga shigowa. Shi ne na yanke wata shawara wadda ban sani ba ko za ta yi maka daɗi. Wato tsawon lokacin nan na shiga wani adashi. To jiya ne aka bani ɗauka ta 150,000. Sannan albashi na ma ina rage shi ina ajiyewa. Na kuma haɗa da rancen ofis ɗinmu kuma na samu. Sai na yanke shawarar siya maka a daidaita sahu, ka gwada. Ka yi haƙuri kada ka ga kamar na ƙasƙantar da kai. Manufata yadda kasuwa ta ƙi karɓar ka, zama a ƙarƙashin wani ma ya ƙi yiwuwa, sai nake ganin wannan ɗin ma wata hikima ce idan Ubangiji ya sa ka fara a sa'a. Saboda ko kuɗin na baka aka fara wata sana'ar ina tsoron abin da zai faru. Amma ban siya ba, na tsaya ne in ji ta bakinka. Kabir ya jinjina kai yana wa Munir kallon ƙauna da tausayi. Allah sarki, shi kuwa wace irin ƙauna Munir yake yi masa a rayuwa. A hankali ya goge idonsa ya ce, bani da bakin godiya a gare ka Munir. Sai dai in ce Allah ya saka maka da alkhairi. Ni a yanzu babu wata sana'a da ba zan iya yi ba in dai za a samu rufin asiri. Ni wane ne da ba zan hau a daidaita sahu ba? Akwai wata sana'a ta ƙasƙanci ne? Mutum dubu nawa ne ke hawa babur ɗin a daidaita sahu? Wallahi babu abin da zai hana ni in yi. Sai dai Munir, me yasa ka takura kanka har da bashi saboda ni? Munir ya murmushi ya ce, ka fi gaban haka a wurina Kabir. Wallahi babu abin da ba zan iya mallaka maka ba. Kada ka manta fa gidan da nake ciki kai ne ka siya min. Hajiya ma sai a lokacin bakinta ya buɗe ta ce, Munir, Ubangiji Allah ya yi maka sakamako na alkhairi. Haƙiƙa kai kam ka kasance aboki na gari irin wanda ake so. Allah ya rufa maka asiri, ya raya maka zuri'a, ya haɗa kanku kuma ya sa a fara a sa'a. Munir ya ce, amin Hajiya. Sumayya ma ta yi farin ciki matuƙa ta kuma gode wa Munir sosai, har Maryama ta yi wa waya ta sake miƙa godiya gare ta. Maryama ta ce, haba Sumayya, ai da kin san abin da Kabir ya yi mana a rayuwa da baki ɓata baki ba wajen gode mana akan wannan ɗan abin ba. Sumayya ta ce, duk da haka Maryam, kuna cikin mutanen da ba za mu manta da ku ba. Washe gari Munir ya je ya siyo a daidaita sahu, ya kira Kabir suka je gun masu haɗawa, aka yi komai aka gama. Kwana 2 a tsakani Kabir ya fara hawa. Munir yana mamakin halayen Kabir na sauƙi da kuma rashin girman kai. A yadda ya yi kuɗi masu suna kuɗi, ya yi wadaƙa, amma wai a yanzu shi ne ya hau a daidaita sahu. Yana ja ko kusa kuma babu kunya ko ganin cewa wai za a kalle shi ko tunanin ya ci baya. Allah sarki bawan Allah kenan. Sumayya kuwa sana'arta ta ɗinki Allah ya sanya mata albarka. Domin an fara gane ta saboda iya ɗinki ga kuma sauƙi, don har ta gama makarantar cikin wata 3 a unguwar ma ana shigowa a kawo mata. Haka ma unguwar su Anty Na'ima Domin sun yaba da ɗinkinta da kuma sauƙinsa. Hajiya Atine na kallon duk abin da ke faruwa, murna ta riga da ta cika ranta ganin cewa Kabir ya koma jan adaidaita sahu. Burinta kenan ya lalace rasa madafa. Duk da cewa har yau bata ga abin da take so ɗin ba, a ce ya rasa komai ya rasa kowa, tun da gashi a yanzu ya samu mata ta rufin asiri. Tun da aka kawo ta bata taɓa jin kansu ba. Amma a hakan ma tana farin ciki tunda komai sai an taimaka masa. Shi yasa ma a yanzu ta dakata da asarar kuɗinta a wurin malamai. Don abin da take so ɗin ya samu, kuma a yanzu babu ma kuɗin da za ta bi malaman. Yanzu dai idan ka ganta gurfane a gaban malami, to akan nema wa 'yarta mijin aure ne. Domin kuwa tana nan har yanzu babu aure. Duk wanda zai zo ba da niyyar aure ba ne. Kuma idan ya samu abin da yake so ba ta ƙara ganin ƙeyarsa. Ita kanta a yanzu auren take so amma babu tsayayye. Wannan shine abin da ke damun Sara da mahaifiyarta Hajiya Atine. Ya fara jan babur ɗin adaidaita, duk da dai yana ɗan shan wahala saboda rashin sabo. Kuma alhamdulillahi ana samun alkhairi. Duk sati akwai abin da yake ajiye wa Munir a wurin Hajiya. Idan suka taru ya damƙa masa, da ƙyar ya shawo kan Munir domin shi cewa ya bar masa kyauta. Idan ya samu kuɗi zai biya mutanen bashinsu. Daga Kabir har Hajiya da Anty Na'ima suka ce ba zai yiwu ba. Don Kabir cewa idan har ba zai karɓa ba to ba zai hau ba. Don haka duk sati yana ajiye wa Munir kuɗi, shi kuma yana tarawa yana jira su taru ya biya bashin da ya ranta. Shi kenan ba zai ƙara karɓar komai a hannun Kabir ba. Har ga Allah tausayin rayuwar da yake ciki yake yi. Ya fi son Allah ya dawo masa da arzikinsa fiye da shi kansa, saboda haka baya gajiyawa da yi masa addu'a. Al'amura sun fara saisaita domin kuwa ana ci ana sha. Ya ɗan samu ya siyo musu kayan abinci duk da dai babu yawa. Da ya samu dama sai ya siyo nama ko kifi musamman domin Sumayya da ke da juna biyu. Gaskiya tana yaba masa, wani lokacin haka zai sa ta a gaba sai ta ci saboda a yanzu cikin yana yi mata nauyi kamar wata 9 alhali bai fi wata 7 ba. Idan yana sauri sai ya bar wa Hajiya ta dafa su ci. Sam bai damu da kansa ba. A hakan idan ya samu dama kuma zai siyo abubuwan amfani ya je ya kai wa Anty Na'ima. Haka ma Munir ɗin yakan siya masa kayan amfanin gida. Ko da babu yawa ya je har gida ya kai masa. Sai ya ƙarar da kuɗin da yake da su zai zauna. Yana ma iya zama babu ko sisi sai dai idan ya fita ya sake yin aiki ya samu wasu. Kafin ya rufe wata 2 da farawa ya samu ya siya wa Sumayya sutura kala 5 masu kyau da takalmi da jaka da kuma mayafi. Yana son faranta wa yarinyar, yana sane da cewa haka ta aure sa ko lefe bai yi mata ba. Sannan ya ɗan yi siyayyar kayan bebi kala 3 da ɗan abin da ba za a rasa ba. Domin da Sumayyar ma suka je aka siyo, da ya kai ta asibiti suka shiga kasuwa. Babu laifi yanzu rayuwar alhamdulillah ba kamar da ba, sai dai tuni ya yi duhu ya rame saboda aiki yake yi babu wasa. Sai ya wuni a rana, sai yammaci zai je gida ya ci abinci ya huta, da dare kuma ya sake fita. Sai kamar 11 zai dawo ya kwanta. Kuma Sumayya na matuƙar tausaya masa, sai dai duk sallah tana masa addu'a. Don a yanzu ba ta iya tashin dare wanda take yi a da. Ranar wata Litinin Kabir ya fita aiki tun sassafe bai samu kansa ba sai kusan azahar. Shi ma wani Alhaji ya ɗauka ya kai shi gidan wani abinci kasancewarsa baƙo a garin. Sai ya ce ya jira shi ya gama, sai ya maida shi inda ya ɗauko shi masaukin shi. Kabir ya kashe babur ɗin ya fito ya nemi buta a wani wuri da ya ga ana sallah. Yi alwala ya yi sallah. Ya nemi wani mai gurasa ya siya ya dawo cikin adaidaita sahunsa yana ci. Kawai Inuwa ya gani a gabansa. Yana ɗago kai suka yi ido biyu da Alhaji Bilya. Ya yi wani ɓulele yana sanye da wata gizna ruwan toka. Ya riƙe babur ɗin da hannunsa yana yi wa Kabir wani kallon ƙeta da murmushi. Kabir ya ji ya ɗan muzanta amma sai ya share ya ce, "Malam lafiya ne ka zo ka tsaya min a kai?" Alhaji Bilya ya saki murmushi ya ce, "Kabiru mai adaidaita sahu. Ashe da gaske ne labarin da nake ji a game da kai. Kai ne ka koma jan adaidaita sahu kuma ba ma taka ba?" Kabir ya yi saurin kallonsa cikin mamakin ta yadda aka yi ya san wannan batun. Alhaji Bilya ya ci gaba da cewa, "Very good. Na ji daɗin ganin ka cikin wannan rayuwar. A yanzu ne za ka gane cewa faɗa da aljani ba riba ba.
Sannan ba a yi min katsalandan a zauna lafiya. Yanzu kaga ko wani ka gani yana irin wannan zaka bashi tarihinka don ya hankalta. Kada kuma kai mamakin abin da na sani a game da kai. Akwai wata kalma da ka taɓa gaya min lokacin kana amsa sunan Alhaji Kabiru da ka ce za ka ci gaba da saka man ido ko a cikin baccinka. To da ita ne amfani ni ma a kanka. Kabir ya haɗiye wani yawu na takaici, sannan ya wurgi da ledar da ya gama cin gurasa. Ya dube shi ido cikin ido ya ce, idan aka ce mutum jahili ne, to har abada kansa a duhu yake. Yanzu kai Biliya har a tunaninka wayau ko makirci da asirinka ne ya maida ni haka? Wannan baka isa ba, ka yi ƙanƙanta. Duk abin da kaga ya faru da bawa, to da izinin Ubangijinsa. Idan ma wani abin ka yi, to Allah ya yi nufi ne shi ya sanya ya same ni. Amma ka sani na ɗan lokaci ne za ka girbi abinka wanda ka shuka. Domin shi sharri kare ne mai shi yake bi. Kuma ni a kowane hali nake, na dogara da Allah. Shi ne zai fitar da ni daga kowane hali, jahili kawai. Maganganun sa sun ƙona ran Alhaji Biliya matuƙa, duk da yana cike da farin cikin halin da ya riske shi. Haushinsa ɗaya lura da cewa ko kusa bai sa wa ransa wata damuwa game da halin da yake ciki ba, wanda ya tabbata idan wani ne tuni ciwon zuciya ma ya kama shi, amma sai ya saki murmushi ya ce, Kabiru mai ilimi, na yadda ni jahili ne, amma na tagayyara rayuwar mai ilimi. Kaga kenan ilimi bai yi amfani ba kenan. Duk abin da zaka faɗi ba zai dame ni ba, domin zafin talauci babu abin da ba zai saka ka kai ba. Ya karkaɗa babbar rigarsa yana cewa, dama na hango ka ne kana cin gurasa. Na ce bara na zo, amma dai ya kamata ka ci gaba da aiki tun da ka ƙoshi, ko don a samu abin da za a kai gida. Alhaji Muktar ma fa ya ce in gaida ka. Sai ya wuce inda ya ajiye motarsa ya buɗe ya shiga ya tada ya bar wurin. Idon Kabir a kansa, zuciyarsa na masa raɗaɗi. A lokacin ya ga cancantar ya je ya dubo uba a gare shi, wato Alhaji Aƙilu, halin da ya tsinci kansa ya sanya ya kwana biyu bai leƙa shi ba. Yana can duniyar tunani har mutumin ya fito ya shiga a daidaita sahun, bai san ya shigo ba. Sai da ya masa magana ne sannan ya farga ya tada suka wuce. Bayan ya ajiye shi kai tsaye sai ya nufi gidan Alhaji Aƙilu, mahaifin da ba zai taɓa mancewa da shi ba, ko da kuwa ba zai saurare shi ba. Kamar yadda ya saba tarar da shi kwance a falonsa, duk da cewa a yanzu falon babu wani kayan alatu a cikinsa. Tun daga bakin gate ya fara ganin gagarumin sauyi, ko mai gadi a yanzu babu. Mota guda ɗaya ce ita ma duk ta tsufa, babu tarin motocin Alhaji. Bishiyoyi da furanni duk sun bushe saboda babu ban ruwa. To haka ma falon a bushe ƙamas, sai ƙaton gidan kawai. Alhaji Aƙilu ya amsa sallama. Yana ɗagowa ya ga Kabir sai ya tamke fuska ya komar da kansa. Har lokacin da zarar ya yi ido biyu da Kabir sai ya ji sabuwar tsanarsa ta daɗa mamaye ransa. Cin amanar da ya masa zai dawo sabo. Jikin Kabir ya yi sanyi, ya yi zaton tsawon wannan lokacin Alhaji zai manta da komai ya daina fushi da shi. Jiki a mace ya ƙaraso ya gurfana a gabansa, idonsa na neman kawo ƙwalla. Shi ma a duk lokacin da ya zo gun Alhajin sai abin da ya faru ya dawo masa, musamman idan ya tuno irin tozarcin da ya masa. Ko kusa baya ganin laifin Alhaji domin ya san ba laifinsa ba ne. An wuni lafiya Abba? Ya masa banza ya kawar da kai. Kabir ya sake cewa, yaya jikin naka? Nan ma babu amsa, bai haƙura ba domin idan da sabo ya saba. Sau dubu idan zai magana ba zai tanka masa ba. Don Allah ka yi haƙuri Abba, ka yafe min. Ina ta roƙon Allah akan ya bayyana gaskiya. Don Allah ka daina fushi da ni. Daidai lokacin Hajiya Asiya ta fito daga ɗaki ta ce, a'a, Malam Kabiru ne yau a gidan namu? Ya ɗan rusuna ya ce, i wallahi ni ne Umma. Ta zauna tana bin sa da kallon mamakin irin rama da baƙin da yi. Duk ya yi zuru-zuru, shi ma ɗin kallon al'ajabi yake binta da shi. Domin ita ma ta rame sosai, mace dirarriya fara tas, duk ta yi duhu amma. Ta zauna bisa kujera tana cewa, kwana da yawa Kabir, shiru baka leƙo mu ba. Ka yi fushi da abban naka ne? Kabir ya ce, haba Umma, ta yaya zan iya fushi da mahaifina? Wallahi yanayin rayuwa ne kawai. Ta ce, amma Kabir, me yake faruwa na ga ka rame ka yi duhu haka? Ko dai har yanzu ana cikin matsala ne? Ya jinjina kai ya ce, Umma, rayuwa sai sannu. A nan ya juye mata duk abin da ke faruwa. Ya rufe da cewa, yanzu haka a daidaita sahu nake yi. Hajiya Asiya ta zaro ido, a daidaita sahu Kabiru? Haka rayuwa ta da kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma kuwa Biliya da abokinsa su kiyaye ƙarshen su wallahi.
Kabir ya ce, Umma, ya aka kika san sun yi min wani abu? Sai ta fara share hawaye. Shekaran jiya ma na je gidansa akan bamu da kayan abinci. Ya dinga yi min wulaƙanci har na fusata muka fara maganganu, shine yake ce min wai abin da ya yi maka kai da Alhaji sai dai ku mutu a haka. Duk abin da nake tunani ko zargi ya yi ɗin kuma babu yadda za a yi da shi. Wallahi ko tsinke bai bani ba. Ta ci gaba da kuka tana cewa, na zo wa da Alhaji batun, shi ma ya hauni da faɗa. Idan kana son ku yi faɗa to ka kawo masa suka Alhaji Biliya. Wace irin masifa ce wannan? Ya handame komai. Kalli ka ga yadda gida ya koma kango, duk dukiyar Alhaji tana ƙarƙashinsa. Gidansa ya zama kamar a Turai, ya bar mu a cikin masifa, ga kuma ciwon Alhaji ya ƙi jin magani. Tsananin tausayinsu ya kama shi ya ce, Umma, ki daina kuka, ba za a dawwama a haka ba. Da sannu Allah zai yi sakayya, kowa kuma ya girbi abin da ya shuka. Ki daina damuwa, Allah yana kallo. Ta lalaye masa, da yake jahili ne ya yi zaton dabararsa da aikin malamansa ke bashi nasara a ko da yaushe. To wallahi da sannu zai gane kuskurensa. A ci gaba da addu'a, damuwa ba za ta kawo mafita ba. Hajiya ta share hawaye ta ce, haka ne Kabiru, Allah ya maka sakayya da gaggawa. Ya ce amin. Wai Umma, har yanzu ciwon kafar Abba an kasa samun maganinsa? Ta kaɗa kai, wallahi kuwa kullum jiya yau babu ci gaba. Ga ƙafa ba ta ciwon komai amma ba za ta taɓa takuwa ba. Ka duba ɗayar kamar ta fara shanyewa. Kabir ya kalli Alhaji Aƙilu wanda bacci ya fara ɗauke shi ce, Abba, Ubangiji ya baka lafiya, ya dawo da kai hayyacinka. Ya dubi Hajiya ya ce, ban ga ko mai gadi ba waje. A raunana ta ce, duka sun gudu, hatta da mai gyaran fulawoyi wanda yake ba su ruwa. Almajiri kaɗai ne in gaya maka yake zuwa ya mana wanki. Kabir ya jinjina kai cike da tausayi ya ce, Allah ya mana maganin abin Umma. Sannan ya miƙe da shirin tafiya. Ta masa rakiya har waje don ta ga a daidaita sahun, ta sanya albarka. Sai dai kuma me, suna fitowa sai babur ya ce, ɗaukan ni inda ka ajiye ni. Ko kusa babu shi, babu alamunsa. Kabir ya ji wani jiri yana neman ɗibarsa. Duk dauriyarsa sai gashi kamar wanda aka wurgar ya faɗi. Hajiya ta ce, a ina ka aje? Sai da ya haɗa harshe sannan ya samu ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma, an ɗauke ta, wallahi an ɗauke ta, a nan na ajiye ta na kulle.
To masu sauraron mu, a nan za mu dakata sai idan Allah ya kai mu lokaci na gaba za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.